نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Alhaji Buda Tsake da ke wannan anguwa ta Bellawe a daidai bankin GT Bank a cikin wannan babban birni na Sokoto, domin ci gaba da karatu a cikin wannan babban littafin na al'imam al'allama al-muhaddith Imam Tirmidhi rahmatullahi alai, mai suna Aljami ko kuma Jami'ut Tirmidhi ko kuma Sunan Tirmidhi, littafin da babban malaminmu ko ɗaya daga cikin malumanmu a Shak Murtada Bello Da'a ya saba gabatarwa a cikin wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokacin na bayan sallan magariba a kowane sati daidai rana Asabar. Yau muna yammacin Asabar, daren Lahadi, 30 daren 1 ga watan Jimadal Ula, ai 30 ga watan Rabi'ul Akhir, daren 1 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafin mai albarka, inda idan ba a manta ba, satin da ya gabata malam ya kwana ne ƙarshen babi na 43 a cikin wannan kitab na Kitabul Buyu ko kuma Abwabul Buyu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko? Babi na 43 za a tashi yau ba farkon babi na 44, hadisi na 1271, babin da malam ya samu suna babu ma ja'a fi bai'i fadlil ma. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في بيع فضل الماء. حدثنا قتيبة قال: حدثنا داود بن عبد الرحمن بن عقار عن عمرو بن دينار عن أبي المنهال عن إياس بن عبد المزني قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الماء. قال: وفي الباب عن جابر وبهيسة عن أبيها وأبي هريرة وعائشة وأنس وعبد الله بن عمرو رضي الله عنهم أجمعين. قال أبو عيسى: حديث إياس حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم أنهم كرهوا بيع الماء، وهو قول ابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق. وقد رخص بعض أهل العلم في بيع الماء، منهم الحسن البصري. حدثنا قتيبة قال: حدثنا الليث عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يمنع فضل الماء ليمنع به الكلو. قال: هذا حديث حسن صحيح. وأبو المنهال اسمه عبد الرحمن بن مطعم، كوفي.
وهو الذي روى عنه حبيب بن أبي ثابت وأبو المنهال سيار بن سلامة بصري صاحب أبي برزة الأسلمي.
Malaka mana wannan babin ya ce babu ma ja a fi bai fadlil ma, babi wanda ya zo domin ya magana game da hukuncin sai da kingin ruwa. Menene hukuncin sai da kingin ruwa? Amma kuma hadisin da zai kawo mana zai mana bayani ne game da hadisi na farko, ko zai mana bayani ne game da abin da ya shafi hukuncin sai da ruwan gabaki ɗaya. Imam Tirmidhi rahimahullahu ya ce haddathana Qutayba wa huwa ibn Sa'id qala haddathana Dawud ibn Abdurrahman al-Attar an Amr ibn Dinar an Abil Minhal. Abil Minhal shine zai fassara a can, shine Abdurrahman ibn Mut'im, an Iyas ibn Abd al-Muzani qala radiyallahu anhu qala naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama an bai'il ma. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da sai da ruwa. Shin sai da ruwa mutlaqan ake nufi ko kuma sai da kingin ruwa? Sai malamai suka yi saɓani, wasu ka taya akan cewa mutlaq ba ya halatta a sai da ruwa. Mun gane, sai dai a yi kyautar su ko kuma a ba da su sadaka, amma ba za a sai da ruwa ba. Mun gane, domin a nan ya zo cewa nahan nabi sallallahu alaihi wasallama an bai ilma, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani game da sai da ruwa. Wasu malamai suka yi amfani da wannan hadisin da zai zo mana nan gaba cewa a fadlil ma, ragowar ruwa, kai ne ka jawo ruwa a cikin guga ka yi amfani da su, wa'annan da suka rage kuma ka ce za ka saida, a'a kada ka saida, abin da ya rage ka ba da shi sadaka ko kyauta. Haka nan ma kai ne ka gina rijiya a gonarka domin ka shayar da abin da ka shibka, ka shayar da abin da ka shibka, abin ya rage, kada ka ce makwabcinka sai ya saye, a'a ka ba shi abin da ya rage ya zo ya ɗiba, shi ma ya shayar da tashi shauka ba tare da ka sai da mai ba. Mun gane? Na'am. To shi na ya ce wafil babi, a cikin wannan babin game da hani game da sai da ruwa, hadisi ya zo an Jabir daga Jabir, wa Buhaisa an abiha da Buhaisa daga babanta, wa Abi Huraira da Abi Huraira, wa Aisha da Aisha, wa Anas da Anas bin Malik, wa Abdullahi bin Amr, ay Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhum ajma'in. Dukkanin su sun rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da sai da ruwa. Saboda haka wa'in ruwa aka yi hani game da sai da su. Idan za ka gyara ruwa kamar irin yadda muke gyarawa a yanzu, a sanya su a cikin leda a tace su, to kaga su ya sun tashi daga abin da an kai hani, kamar yadda wasu malamai sun ka taya kai. Ka sanya ruwa a cikin kwalba, ka tace su, ka sanya musu abin tacewa, yanzu sun tashi daga wa'ancan da sun kai an kai hani. Wallahu ta'ala. Yace hadithu Iyas, hadithun Iyas hadithun hasanun sahih, hadisi ne wanda yake hasan sahih. Wal amalu ala hadha inda akthari ahli al-ilm. Sai ce aiki yana akan wannan a wajen mahi yawan ma'abuta ilimi, bai ce ga baki ɗaya ba, domin sabanin da aka samu wasu ta akan cewa an halatta sai da ruwa mutlaqan. Mun gane ko? Wasu kuma sun taya akan haramci. Saboda haka ya ce haramcin nan akan haka mahi yawan malamai suke, annahum karihu bai alma, sun kyamaci a sai da ruwa, bi ma'ana sun haramta a sai da ruwa. Wa huwa qawlu Ibn Mubarak, wannan shine zancen Ibn Mubarak, wa Shafi'i da kuma zancen Imam Shafi'i, wa Ahmad da zancen Imam Ahmad, wa Ishaq. Wa qad rakhasa ba'd ahli al-ilm fi bai'il ma, ya ce wasu daga cikin ma'abuta ilmi sun yi rukhsa game da a sai da ruwa, sun yi rukhsa game da a sai da ruwa. Minhum al-Hasan al-Basri, daga cikin su akwai Hasan al-Basri rahimahullah. Kamar misali shine misalin da na ba da, mutum ne ya je ya ɗiba ruwan shi kamar masu ɗiba ruwa da jarkoki, ya sanya a cikin jarkoki, ya sa a cikin kura ya tura, kaga ya wani aiki ko ba haka ba? Amma wanda bai yi dogon aiki ba, lokacin aikin da ya yi don amfanin shi, rijiya ce ya gina domin amfanin shi, to kuma yanzu ya yi amfani sun rage shi. An hadisin da za mu yi magana game da shi yanzu a gaba.
Ya yi amfani gwargwadon abin da yake wadatar shi. To yanzu wa'annan da sun ka rage kuma ba zai ce a saidawa zan yi, sai na saida muku ba. Duk wanda zai zo ɗiban ruwa rijiyata zai sayi. Kaga mafi yawa ba za ka taɓa jin kaga musulmi ya aikata haka ba, ko ba haka ba? Yana da wuya kaga cewa ga wata rijiya, ni ban taɓa ganin rijiyar da ake biya ana ɗiban ruwanta ba, ko akwai a ƙauyuka da sauransu? Sai dai bohol wanda ake sanya ma mai, ko a ce za a ba da kila naira 5 5 ga kowace jalka, naira 10 10, domin me? Domin a tattara kuɗi a sai mai da ake sanya ma injin a jawo ruwa a cikin wannan bohol ɗin, ko ba haka ba? Amma dai rijiyoyi za mu ga cewa kowa yana badawa ne kyauta. To haka al'amarin yake, kamar yadda wa'annan malaman sun ka tayi akai. Yace haddathana Qutayba wa huwa ibn Sa'id qala haddathana Al-Layth wa huwa ibn Sa'ad an Abi Zinad wa huwa Abdullah bin Zakwan an al-A'raj wa huwa Abdurrahman bin Hurmuz an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah, Allah bangije ya kara mishi yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: la yumna'u fadlul ma'i li yumna bihi kala. Ba a hana ragowar ruwa domin a hana ciyawa da wannan ragowar ruwan da ya rage. Ka zo ka yi rijiya a cikin gonarka, ka ɗibi ruwan wannan rijiyar, ka ba shibkakka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ba a hanawa, ai bi ma'ana kada ka hana. Mun gane? Kaga wannan ya zo bi sigatil khabar, da siga ta khabar ya zo. Mun gane ko? La wadda take annafiya, ba la annahiya ba. Ya zo bi sigatil khabar, labari ake badawa. A nan ba hani an kai ba, amma kuma khabar ne bi ma'anan nahai. Mun gane ko? Ma'anar shi hani ake yi, amma lam ɗin ba lamun nahiya ta zo ba, ta zo ne lamun nafiya. Wa lamun nafiya a wajen malaman nahwu tufidul khabar, tana ba da labari ne, tana zuwa domin a ba da labari. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sigar ya zo bai ce la yamna, mun gane ko? Ko la yumna ala sigati mabni lil majhul, bai zo akan haka ba, ya zo la yumna'u, mun gane, akan khabar. Kaga ita lamun nafiya la tujzamu, ita ba ta daurewa, mun gane ku? Tana barin a fi'ilin ne kamar yadda yake, ba za ta daure shi. Fi'ilin mudari za ta bar shi kamar yadda yake marfu, mun gane, kamar yadda asalin shi yake, ba ta yi mai jazma. Amma ita kuma lamun nahiya tana mai jazma ne, sai a ce la yumna maimakon la yumna'u. Mun gane? Wasu suka ce idan hani ya zo da irin wannan siga ta sigatul khabar ya yi ƙarhi. Suka ce ya ma yi ƙarhi bisa ga ya zo da siga ta abin da ya shafi hani. Ka ganin ya zo da sigatul khabar, amma kuma yana nufin hanin ne. Mun gane? La yumna'u fadlul ma, ba a hana ragowar ruwa, li yumna bihil kala, domin a hana ciyawa da wannan ragowar ruwan. Ai bi ma'ana kada a hana. Mun gane? Ka zo ka yi rijiya a gonarka, ka ɗibi ruwan ka ba shibkakka, ka ɗibi ruwan ka ba albasarka, ka ba tonkanka, ka ba tattasanka, abinda ya rage ka bar ma makwabcinka, shi ma ya zo ya ɗiba ya sha yadda abin da yake son shayarwa da wa'annan ruwan. Mun gane? Idan ka yi haka ka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mana ce hada hadithun hasanun sahih, wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Wa Abul Minhal ismuhu Abdurrahman ibn Mut'im, sunan shi shine Abdurrahman bin Mut'im. Abul Minhal biyu gare mu. To sai ya zo saboda kada ka samu ishkal, sai ya fassara Abul Minhal guda shi ma ya ce ba wancan ba ne, kada ka yi zaton Abul Minhal Sawwarun na Salama ne, a'a ba shi ba ne. Mun gane? Wannan suna ne Abdurrahman ibn Mut'im, kufiyun, Wannan kufi ne, dan Kufa ne, ba dan Basara ba ne. Wa huwa alladhi rawa anhu Habib ibn Abi Thabit, shine wannan da Habib ibn Abi Thabit ya ruwaito daga gare shi. Wa Abul Minhal, shi kuma Abul Minhal Sayyar ibn Salama, wanda an ka fi sani da suna Sayyar ibn Salama, basariyun, ya yawan hadisi sama ga wancan Abul Minhal wanda ya zo mana anan. Shi Abul Minhal Sayyar ibn Salama ya ki yawan ruwaito hadisi sama ga Abul Minhal wanda yake Abdurrahman ibn Mut'im. Mun gane? Shi yasa sai ya fassara su, ya fassara wannan, ya fassara wannan. Yace to shi Abul Minhal Sayyar ibn Salama basariyun, shi dan Basara ne, ba dan Kufa bane. Shi wancan dan Kufa ne wanda ya yi mana ruwaya. Sahibu Abi Barzat al-Aslami, shine wannan da yake ruwaituwa daga Abi Barzat al-Aslami radiyallahu anhu. Mun gane? Shi yana yi wa ruwaya ne daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Barzah al-Aslami, Allah ubangiji ya kara mishi yadda. Mun ji bambancin su ko? To sai malam ya ci gaba da cewa babu ma ja'a fi karahiyati asbil fahl.
باب ما جاء في كراهية عصب الفحل. حدثنا أحمد بن منيع وأبو عمار قال حدثنا إسماعيل بن ألية قال أخبرنا علي بن الحكم عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن عصب الفحل. قال وفي الباب عن أبي هريرة وأنس وأبي سعيد رضي الله عنهم أجمعين.
آمين.
قال أبو عيسى حديث ابن عمر حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند بعض أهل العلم، وقد رخص بعضهم في قبول الكرامة على ذلك. حدثنا عبدة بن عبد الله الخزاعي البصري قال حدثنا يحيى بن آدم عن إبراهيم بن أمير الرؤاسي عن هشام بن عروة عن محمد بن إبراهيم التيمي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا من كلاب سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن عصب الفحل فنهاه، فقال يا رسول الله إنا نطرق الفحل فنكرم، فرخص له في الكرامة.
صلى الله عليه وسلم.
قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث إبراهيم بن حميد عن هشام بن عروة.
Na'am. Malam ka mana wannan babin ya ce babu ma ja'a fi karahiyati asbil fahal. Babi wanda ya zo domin ya magana game da hukuncin ko kuma ya yi magana game da haramcin asbil fahal, amsar jinga wajen ba da bajini a wajen barbara. Mun gane bajini ake ce mai ko? Bajini a cikin kowace, idan an ka ce alfahal shine abinda dabba namiji wanda yake barbara a cikin kowace dabba, a cikin doki ko a cikin dawaki ko a cikin raƙumma ko a cikin shanu ko a cikin tumaki ko a cikin awaki, dukkanin shi ana ce mishi alfahal. Mun gane? Namiji wanda yake kawurtacce wanda yake yin barbara. Mun san wani lokaci sai a bada hayar shi ko sai a ce bari a bada hayar shi. To wannan bada hayar shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ba a bada haya, sai dai ka bada shi fi sabilillah. Mun gane? Ba za ka bada haya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a bada hayar shi. Kaga za ka gan shi wani lokaci cikin awaki ko sai a ce wannan bunsuru ne wanda yake na barbara, saboda haka ana yawo da shi gida-gida suna aron shi kawai, in sun ade shi su ci da shi. Mun gane? Sun ade yayi kwanaki wajen su su ci da shi, su za su ci da shi. To za mu ji cewa an yi rukusa game da wani abu wanda yake ba jinga ba. An yi rukusa game da wani abu wanda ba jinga ba, amma ita jinga wannan haramun ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a ce to nawa za mu baku, to kaza za mu baku. Mun gane?
To za ku ara mana shi kwana 3. To kwana 3 ɗin nan, duk kwana 3 ɗin nan ya ce haddathana Ahmad ibn Mani wa Abu Ammar. Abu Ammar shine Al-Husayn ibn Harith. Qala, sun ce haddathana Isma'il ibn Ulayya qala akhbarana Ali ibn al-Hakam an-Nafi', wa huwa Nafi' mawla ibn Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, an ibn Umar radiyallahu anhuma qala, daga Abdullah ibn Umar, Allah ubangiji ya kara mishi yadda da shi da babansa, qala, ya ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama an asbil fahl. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani game da ayi jinga wajen barbarar bajini a cikin kowace dabba. Yayi hani a amshi wannan jingar, cewa za a yi jinga a ce kaza za a ba da yayi barbara kwana kaza ko yini kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, sai dai ku ba da shi fi sabilillah. Ina fatan muna gane, sai dai ku ba da shi fi sabilillah. Kaga wannan ana yi ko ba haka ba? To haramun ne, baya halatta, baya halatta a ce ga wannan bajini ne saboda haka a ba da shi haya, a je da shi yayi barbara, a amshi jinga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan. To shi na malam ya ce wafil babi, a cikin wannan babin na hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi game da barbarar bajini a cikin kowace dabba a amshi jinga, akwai hadisi an Abi Hurairah radiyallahu an wa Anas wa Abi Sa'id radiyallahu anhum ajma'in. Akwai hadisi daga Abi Hurairah da kuma Anas da Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhum ajma'in. Yace hadisi Ibn Umar, ai wannan hadisin da muka karanta na Abdullahi bin Umar radiyallahu an, hadithun hasanun sahih, hadisi ne wanda yake ingantacce. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli al-ilm, aiki yana akan wannan a wajen wasu sashe daga cikin ma'abuta ilimi, sun ta akan wannan mutlaq, ko da tukuici ne sun hana. Sai dai za mu je wasu sun ta akan yan halatta a amshi tukuici kuma suna da dalili. Wa qad rakhasa qaumun, sai dai wasu daga cikin, ko ya kama ka kai, wa qad rakhasa ba'd ko ba'dhum, wasu daga cikin su sun yi rukhsa, sun yi sauƙi, sun yi sassabci fi qabulil karamati ala zalik, a cikin karɓar tukuici, shine karama. Mun gane, a karɓi tukuici ala zalika akan haka ba tare da an yi janga ba. Mun gane, a ba da hayatai wasu kwanaki da sun ka dawo da shi sun ka ji daɗi, sai misali suka dawo da kwano 5 na dabino, babu komai ku karɓi wannan kwano 5 ɗin na dabino. Menene dalili? Shine zai kawo mana. Mun gane, zai kawo mana dalili game da maganar wa'annan. Amma wasu daga cikin fuqaha sun ta akan mutlaq baya halatta a amshi ko da irin wannan karama ce, domin su ba su samu wannan rukusa ba, ba su samu hadisi da ya zo da wannan rukusa ba. Su wannan kawai sun ka samu wanda ya zo da azima, saboda haka sai sun ka tayi akai ne, sun kai tsayin su akan shi. Dama daga cikin abin da yake kawo saɓani a wajen malaman fiqihu, wani lokaci za ka ga hadisi biyu ne da hukunci guda. Hadisi na farko ya yi rukusa, ɗaya daga cikinsu zan ce ya yi rukusa, ɗaya daga cikinsu kuma ya yi azima. To sai ka samu wa'annan sun samu wannan, wa'annan kuma sun samu wannan da wannan. Mun gane, wa'anda suka samu wannan kaɗai za su ta da hukuncin abin da yake hukuntarwa. Wa'anda suka samu wannan da wannan sai su haɗa biyu, sai su yi aiki da su a lokaci guda. Mun gane? Na'am. Wani lokaci kuma za ka samu hukunci ɗaya ne, hadisi ɗaya gare shi, wasu sun same shi, wasu ba su same shi ba. Mun gane, wasu sun samu hadisin, wasu kuma ba su samu hadisin ba, sai su yi hukunci da ijtihadi. Su kuma inda suka samu hadisi sai su yi hukunci da wannan hadisin. Mun gane? Na'am. Sai a samu saɓani tsakankaninsu. To shine ya ce mana haddathana Abdatu ibn Abdullah al-Khuzai al-Basri qala haddathana Yahya ibn Adam an Ibrahim ibn Humayd ar-Ru'asi ko an Ibrahim ibn Humayd ar-Ru'asi an Hisham ibn Urwa, daga Hisham bin Urwa, an Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, daga Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, Ana Anas ibn Malik radiyallahu an, shi ko daga Anas bin Malik, Allah ubangiji ya kara mishi yadda, anna rajulan min Kilab, cewa wani mutum daga cikin ƙabilar Kilab, sa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam an asbil fahal, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da jingar da ake yi na barbarar bajini, sha menene hukuncin wannan jinga? Mun gane. Fanahahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana mai shi, sai ya hane shi, ya ce kakka karɓa, haramun ne, baya halatta. Mun gane, ce kakka karɓa, haramun ne, wannan jingar ba ta halatta. Mun fahimci wannan. Kana da bajini, ka ba da shi haya domin ya yi barbara, sai ka yi jinga, ka ce kaza za a baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, ya ce a kakka karɓa, haramun ne. Mun fahimci wannan. Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inna nuqriqul fahla fa nukramu, mu fa muna ba da hayar bajinin nan, muna ba da hayar shi, fa nukramu, sai a ba mu wata kyauta wadda take ba jinga ba ce, ba mu yi jinga ba ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu yi jinga ba, an ba mu wannan kyauta ne, ba jinga mun kai ba, mu ba mu yi jinga da su ba, sannan ba mu ce mun ba ku haya akan za ku biya mu ba, amma kuma sai su ba mu wannan karama. Suna amfani da man sana'a lakum ma'rufan fakafi'u. Mun gane, duk wanda ya aikata muku wani kyakkyawan abu, fakafi'uhu, ku bashi tukuici, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane, duk wanda ya aikata muku kyakkyawan abu, to ku bashi tukuici, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam tajidu fad'u la, idan ba ku samu tukuicin da za ku bashi ba, ku mai addu'a, ku mai addu'a Allah saka mishi da alkhairi. Mun gane. To saboda haka suna amfani da wannan, sai su ba mu tukuici game da wannan a aron da mun ka ba su. Muna ba su aron wannan bajinin, idan ya yi kwanakin da yake sun kamar dan mana da shi, sai su ba mu wani tukuici ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farakhasa lahu fil karama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mai rukusa game da wannan tukunci, ya ce babu komai game da wannan tukunci, shi kan ka karɓa. Mun gane. Amma jinga, ka sanya jinga, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka sanya. Amma in sun kawo ma tukuici baka sanya musu jinga ba saboda ra'in kansu, to babu komai, ka karɓa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun fahimci wannan. Wannan kenan shi yake nuni game da dalilin waɗannan da sun kai rukhsa akan abin da ya shaki karama, akan abin da ya shaki karama. Amma jinga ita dukkaninsu sun tai akan cewa baya halatta ka karɓi jinga, saboda wannan hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi game da jinga. Baya halatta ka yi jinga ka karɓe ta, sadaka jinga baya halatta. Amma ka ba da shi aro, ya yi wasu kwanaki, aka dawo ma da shi, da aka tashi dawo ma da shi sai aka kawo ma wani abu na tukuici tare da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu komai, ka karɓi wannan tukuici. Mun fahimci wannan, Allah sa mu gane. Sai ya ce me? Ya ce hada hadithun hasanun garib, wannan hadisi ne wanda yake hasan garib, la na'rifuhu illa min hadisi Ibrahim ibn Humayd an Hisham ibn Urwa. Ba mu san wannan hadisin ba face daga hadisin Ibrahim ibn Humayd an Hisham bin Urwa. Sai dai Imam al-Albani ya ingantar da wannan hadisin, isnaduhu sahih, isnadi ne wanda yake ingantacce, saboda haka hadisin ya inganta. Yana daga cikin hadisan da ba su da yawa wa'inda Imamu Tirmidhi ya ce haɗa hadisun hasanun garib kuma suka inganta. Amma idan ya ce haɗa hadisun garibun, to hadisi biyu ne kawai in ban manta ba aka samu ya ce haɗa hadisun garibun, Imamu Albani ya ingantar da su. Amma da zaran ya ce haɗa hadisun garibun, bai ce hasanun garib ba, to mafi yawa za ka samu hadisin nan da'ifi ne, bai inganta ba. Mun gane. Amma in ya ce mishi hasan garib, to garibin nisbi yake nufi, ba abin da ya shafi Garaba ta abin da ya shafi da'af ba. Akwai garaba ta da'af, mun gane, ya kasance infarada bihi rawin da'if, wani rawi ne wanda yake da'if shi yayi infiradi da ruwayar shi, to wannan garaba ce wadda take ana ba'afa ta. Amma garaba wadda take infarada bihi rawin maqbul, rawi ne wanda yake maqbul yayi infiradi da shi, wannan muhaddithuna sun yi ittifaki game da wannan hadisi, ana karɓar shi. Mun gane, ana karɓar wannan garib ɗin, kamar yadda Imam Bukhari ya fara da garib kuma ya ƙare da garib. Ya fara da garib wanda mun ka sani da cewa innamal a'malu binniyat, zuwa ƙarshe ya ƙare da garib, kalimatani khafifatani ala lisan, habibatani ila rahman, thaqilatani fil mizan, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi. Da wannan ya ƙare, kuma shi ma garibun ne. Mun gane, sai dai dukkaninsu a garaba su infiradi ne na wanda yake makabul, saboda haka garaba su take garaba wadda take ingantatta. Wallahu ta'ala a'lam. Sai malam ya ci gaba da cewa:
باب ما جاء في ثمن الكلب. حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن إبراهيم بن عبد الله بن قارظ عن السائب بن يزيد عن رافع بن خديج رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كسب الهجام خبيث، ومهر البغي خبيث، وثمن الكلب خبيث.
آمين.
قال: وفي الباب عن عمر وعلي وابن مسعود وجابر وأبي هريرة وابن عباس وابن عمر وعبد الله بن جعفر رضي الله عنهم أجمعين. قال أبو عيسى: حديث رافع حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم، كرهوا ثمن الكلب، وهو قول الشافعي وأحمد وإسحاق. وقد رخص بعض أهل العلم في ثمن كلب الصيد. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب حا وحدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب ومهر البغي وحلوان الكاهن. هذا حديث حسن صحيح.
Malam ya kawo mana wannan babin, ya ce babu ma ja a fi thamanil kalb, babi wanda ya zo domin mana magana game da hukuncin kuɗin kare. Hukuncin kuɗin kare bi ma'ana hukuncin a kuɗin sai da kare. Mun gane, a mutum ya sai da kare ya ci wa'annan kuɗin, menene hukuncin wa'annan kuɗin da ake sai da kare da su idan za a sai da? حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق وهو ابن حمام الصنعاني قال أخبرنا معمر وهو معمر بن راشد الأزدي، من سنة بعد معمر كو، عن يحيى بن أبي كثير عن إبراهيم بن عبد الله بن قارظ عن السائب بن يزيد عن رافع بن خديج رضي الله عنه. شيكو ده رافع بن خديج رضي الله عنه، الله قال مش يدا، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: kasbul hajjam khabith, jingar ko wahalar kuɗin nan da wanda yake yin ƙaho yake samu idan ya yi ƙaho, khabith, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalatattu ne, ba su da kyawu. Mun gane, khabith, ba su da kyawu. Mun gane, Jingar da shi mai ƙaho yake karɓa idan ya yi ƙaho. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan jingar ba ta da kyau. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba ta da kyau? Aiki yayyan wahala ya samu saboda ɗaya ya hidda jinin mumini, kuma jinin nan da ya hissan mai jinin ciwo ne, jini ne na ciwo wanda yake lahiya zai samu in ya fidda mai da jinin. Amma saboda ya hidda jinin mumini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce baya da kyawu. Haka malaman shuruh sun ka ambata. Ba dan komai ya ce bai da kyau ba, saboda kyamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a fidda jinin mumini, ko da ta hanyar halat ne, ta hanyar ya samu lahiya. Ita mutum ta hanyar haram, ta hanyar ya samu lahiya, wa'annan jingar da zai baka ka hiddan mai da jini na ciwo, wannan jingan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba ta da kyawu, lalatatta ce, abin kyama ce, kazamta ce, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka hidda jinin dan uwanka musulmi, jinin da baya da kyau, to ina ga wanda ya hidda jinin dan uwa ne musulmi kyakkyawa domin ya samu kuɗi da waɗannan jinin da ya tudda na ɗan uwan shi musulmi. Wannan wa jinin ciwo ne ya fidda mai, shi ma ya kirawo shi ko shi ya isko shi ya ce Allah ya imin ƙaho. Mun gane? Sannan kuma ya taimaka, kaga taimako ne ma ya yi mai ƙahon nan domin ya samu lafiya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa'annan kuɗin da zai bashi ba su da kyawu, ƙazamta ne, saboda ya hidda jinin mumini aka bashi kuɗi, mummunan jini wa wanda yake baya da kyawu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanadiyya haka ya ce ƙazamta ne wayannan kuɗin. Mun fahimta? Bari mu ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai da kuɗin. Ba a sa su cikin kasuwanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka a sa su, bai yadda a sa su cikin kasuwanci ba. Za mu ji yadda ya ce ai da kuɗin. Wa maharul bagi, haka nan ma jingan nan da ake ba karuwa, ita ma jinga ce wadda take lalatatta, jinga ce wadda take lalatatta. Kakka yadda karuwa ta baka kyauta ka amsa, jinganta lalatatta ce, ka dai mata nasiha ta daina karuwanci. Mun gane? Kai mata nasiha ta daina karuwanci, kar ta mai da karuwanci shine sana'a. Ta tuba, da ta tuba Allah na karɓa. Mun fahimci wannan? Da ta tuba Allah na karɓa. Wasu ya sun suke yi sai sun yi, sun daɗe, sun daɗe suna yi sannan su tuba. Wata rana na biyo wani waje da ake sai da irin kasuwannan nan da ake sai da abubuwa na abin nan kaji da sauransu da daddare. Sai ni wuce ga wasu 'yan mata suna hira, sun yi fakin ɗin motocinsu, ɗayan masu kuɗi ne, suna cewa wallahi su za su yi tayan abubuwan da suke yi kawai in sun ka tashi tuba sai su tuba, sai su ga wani ustazu su liƙe masu ce ya aure su. To ba a haka nan. Mai akhbar na cewa wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata wala yaqula hatta yahdiyani Allah. Ba ya halatta gare ka da jinkirtar da tuba, saboda ka ba a jinkirtar da tuba, ko kuma ka ce sai yanar da Allah ya shiryar da ni. A lokacin da imani ya shigo ki, ki tuba. Allah an sarki mai karɓar tuba ne. Duk abin da kike ki tuba, Allah an sarki na karɓa. Yau ki ce ke tuba shikenan. Idan ki yi tuba na gaskiya, Allah an sarki ya dibi zuciyarki ke tuba na gaskiya, sai haɗa ki da wani shi ma wanda ya tuba na gaskiya. Mun gane ko? Sai Allah an sarki sai ya haɗa ki da shi. Ina fatan muna gane. To saboda haka ku riƙa tuba na gaskiya. Idan ki yi tuba na gaskiya, Allah an sarki zai karɓi tubanki. Kada ki ce sai ke daɗe kina yi sannan ki tuba. A'a, ki tuba a cikin lokaci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce wa maharul bagai, da kuma jingan nan da ake ba wadda take karuwa akan karuwancinta, khabith, shi ma ƙazamta ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ne wanda yake lalatacce, ba kyakkyawan kuɗi ba ne. Wa thamanul kalb, da kuma kuɗin nan da ake sai da kare, su ma khabith, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lalatattu ne. To sai malamai suka yi saɓani cewa shin a nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khabith, ai ya kawo Jingar hajjam, shi ma ya ba hajjam jinga. Mun gane, domin asalin abin da an ka aikata da ita, an ka bata wa'annan kuɗin, an aikata haramun ne da ita, saboda ka haramun ne. Shi ko asalin abin da ya aikata halatta ne, sai dai saboda ya tudda jinin mumini sai aka ambace shi da ƙazamta. Wa samanul kalb, sai wasu suka yi amfani da wannan suka ce to samanul kalbi kenan shi ma ba haramun ba ne, ƙazamta ne. Mun gane, suka ce shi ma ba haramun ba ne, ƙazamta ne. To ala kullum halin, zance mafi inganci shine shi kasbul hajjam ba haramun ba ne, ƙazamta ne. Za mu ji abin da zai zo ya yi nuni ƙarar cewa ba haramun ba ne. Amma shi mahalul bagi bittifaq shi haramun ne. Samanul kalbi shi kuma, kamar yadda za mu ji, wasu sun yi ruhusa game da kalbu said, karen farauta. To shi wasu suna ganin cewa shi karen farauta ba haramun ba ne a sayi shi ko a sayi da shi, amma sauran karnukan su haramun ne a sai da su, ba a sai da su. Wallahu ta'ala alam. To shine ya ce wa fil babi an Ali wa ibn Mas'ud wa Jabir wa Abi Huraira wa Ibn Abbas wa Ibn Umar wa Abdullah ibn Ja'far radiyallahu anhum ajma'in. Yace hadithu Rafi'in hadithun hasanun sahih, wal amalu ala hadha inda akthar ahli al-ilm. Aiki yana akan wannan hadisin da mun ka karanta a wajen mafi yawan ma'abuta ilimi. Karihu thaman al-kalb, sun kyamaci, ai bi ma'ana sun haramtar da kuɗin nan da ake sayan kare da su, ba kuwa ƙaular Shafi'i, ko da ake sai da kare da su. Wannan shine zancen Imamu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa. Wa qad rakhasa ba'd ahli al-ilm, sai dai wasu daga cikin ma'abuta ilimi sun yi rukhsa fi thamani kalbi said, game da kuɗin sai da karen farauta. Shi karen farauta suna ganin cewa ai shi tun da dama aje shi halat ne, to sai da shi ko saye nai ya halatta. Mun gane, tunda abin da ake da shi aje shi halat ne. Da za ka aje shi a gidanka ba a ɗebe ma ƙiraɗi kullum. Amma mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya aje kare a gidan shi, illa kalba saidin ko kalba mashiyatin aw saidin, face karan kiwo ko kuma karan farauta, to kullum sai an ɗebe mai ƙiraɗi na lada. Mun san ƙiraɗi kuwa kwatankwacin girman babban dutse cikin manya-manyan watsin duniya kamar dutsen Uhud, shine ƙiraɗi na lada. Kullum sai an ɗebe mishi ƙiraɗi na lada in ba karen farauta ba ne ko kuma karen kiwo. Mun gane, banda karen gadi. Wannan a wajen Imamu Abu Hanifa ya ce akan hadda karen gadi, amma dai sauran jamhur ba su ta akan karen gadi ba. Saboda haka har karen gadi in ka aje shi ana ɗebe ma ƙiraɗi na lada, sai dai karen kiwo ko karen farauta. Mun gane? Na'am, wallahu ta'ala.
حدثنا قتيبة.
Yace haddathana Qutayba wa huwa ibn Sa'id qala haddathana Al-Layth wa huwa ibn Sa'd an ibn Shihab wa huwa Muhammad ibn Muslim ibn Ubaydillah ibn Shihab az-Zuhri. Ha shine hawala sanad kenan. Wa haddathana, bayan wannan isnadin da ya kai zuwa ga Imam Zuhri, ina da wani isnadi kuma. Wa haddathana Sa'id ibn Abdurrahman, Sa'id ibn Abdurrahman ya ba mu labari al-Makhzumi wa ghairu wahidin, da wani ma wanda ba shi ba, dukkaninsu qalu sun ce haddathana Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna ya ba mu labari an Zuhri, shi ma daga Zuhri kenan. Anan ba wani bambancin isnadi aka samu ba, face mutaba'a ce yake son ya zo mana da ita, mutaba'a Sufyan ibn Uyayna ga Layth an ibn Shihab. Mun gane kenan, da Layth ibn Sa'ad da Sufyan ibn Uyayna dukkaninsu sun ruwaito daga Ibn Shihab Zuhri, kenan sun yi mutaba'a da junansu. Mun gane? Na'am. An Abi Bakar ibn Abdurrahman An Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu, huwa Abu Mas'ud al-Badri, Uqbah ibn Amir al-Ansari al-Badri, wasu ka ce Uqbah ibn Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu, qala, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an tamanil kalb. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da jingan nan ko game da kuɗin nan da ake sai da kare da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani, kaga nan hani ya zo. Saboda haka ya kore wancan saɓanin na cewa ai an goya shi da kasbul hajjam. Mun gane ko? Wa mahadil baki, da kuma jingan nan da ake ba karuwa, sai aka ambace shi da mahar. Mun gane? Wa hulwanil kahin, da kuma jingan nan da ake ba boka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya haramta su, duk wa'annan guda uku haramun ne. Ana an hidda kasbul hajjami ba a kawo shi ba domin shi halat ne, sai dai hadith ne. Da akwai lokaci da babi na gaba, ko in ce kila sai mun wuce wanga babin sannan mu kai ga babin da zai zo mana da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi da dukiyar. Ko wannan a wannan babin ne na gaba. Muna da lokaci da za mu ƙara shi? Lokaci yayi, to sai mu bar shi sai zuwa wani sati idan Allah sarki ya kai mana rai lahiya. Malam ya ce hadan hadisun hasanun sahih, sai mu bar shi insha Allah ya yi malam zai karanta shi, sai mu na bayani game da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ta inda za a yi da wa'annan kuɗin da ake yin hijama da su, amma ba za ka sa su cikin kasuwancinka ba. Wallahu ta'ala alam. Abin faɗi bisa ga daidai, Allah ubangiji ka ba mu ladar shi nuku baki ɗai. Wannan ne kuskure, Allah ubangiji ka yahe min shi nuku baki ɗai. In akwai tambaya sai a bari sai an kira sallah ko sannan a tambaya.
Jazakallahu khairan.
Amin wa iyyakum.